Alaramma.
Alhaji.
Wato akwai magana da ake ana gaya ma jahilai, ana rena musu, ba ni Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an.
To.
Na ga sun sake dawo da magana. Ka san abin da suke cewa? Cewa suke yanzu ai shi Bukhari da Muslim Qur'ani ne suke fassarawa. Yanzu kai baka yadda da fassara annabi ba, amma kai yanzu ka yadda ka zanna ka ce kai zaka yi mutane fassara. Wato kai bayanin annabi yayi bayanin Qur'ani, saboda haka baka yadda da bayanin annabi ba, amma kai kuma kana iya ka zo ka yi bayani. Sun dawo da wannan magana.
Ƙwarai ku.
To ni abin da nake mamaki shine, ya za ka ce mani wai Bukhari da Muslim su waɗannan hadisan wai ƙur'ani suke fassarawa? Idan da da gaske ne waɗannan littattafai na hadisi sun zo fassara ƙur'ani ne, to me dalilin da za a rubuta tafsiri kuma?
Ƙwarai ku.
Ai an yi tafsiri, akwai Ibnu Kathir ya yi tafsiri, akwai tafsirin Ɗabari, akwai tafsirin Ƙurɗubi, kuma duk ba hadisai bane, tafsiri sunan shi. To idan da da gaske ne su Bukhari da Muslim Ƙur'ani suke fassarawa, tambaye shi ne me dalilin rubuta tafsiri? Kuma tafsiran nan har yau maganan nan da nake da kai rubuta su ake yi.
Ƙwarai ku.
Yanzu wannan tafsirin da na ɗauko, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, gashi na Ashaik Abubakar Mahmud Gumi ne, wanda mun rayu tare da shi. To idan Bukhari da Muslim fassara Qur'ani suke, suna bayanin Qur'ani, to ya aka shi ya rubuta tafsiri ya ce dan a gane Qur'ani ya rubuta shi?
Ƙwarai ku.
Ba a ɗaukar Bukhari da Muslim ne a gane Qur'ani? Kuma da ya rubuta tafsirin nan da zai rubuta, sai da ya yi bayani, ya yi condemning ɗin wasu tafsirin, ya ce akwai matsaloli cikinsu, shi yasa ya ce bari ya rubuta nashi. Shi yasa nake so in karanta muƙaddimar da ke ciki. Allah ramma, gashi.
To.
Na farko shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wa ba'adu, bayan bayanan da ya na farko, ya ce fa yaqulu afqaru ibad ila rabbihi al-ghafur al-qadi Abubakar Sheikh bin Mahmud Gumi, wato bawa mafi buƙatuwar rahama zuwa ga Allah. Wannan take ne yawancin masu rubuta littattafai suna yin magana akan haka. Shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce kathiran ma qara'atu kutuba tafsiril Qur'anil Karim ma baina mutawwil wa muqtasir. Ya ce na karanta tafsirai na Qur'ani da yawa tsakanin mai yin dogon bayani da mai yin gajeren bayani. Ya ce yarhamullahu ashabaha, ina addu'a Allah ya jiƙan waɗanda suka rubuta waɗannan tafsirai waɗanda na karanta. Ya ce waje ala jannatil firdausi ma'awahum, ya ce ina addu'a Allah ya sa aljannar firdausi ta zama makoma ga waɗanda suka rubuta tafsirai. Lima khadamu bihi al-islam wal muslimin, yace saboda hidimar da suka yi wa addinin musulunci da musulmi. Yace wa yajma'una Allahu ma'ahum fi daris salam, yace kuma ina addu'a Allah ya tara mu mu da su gidan rahama, gidan aljanna. Yace sun mara'aitu, sannan sai na ga, in ji wa? A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yace annahu ma'a kasrati tilkal kutub, yace duk da yawan littattafan tafsiri wanda na karanta, yace na hatajir yawm ila tafsirin wajizin, yace muna da buƙata mu yi wani tafsiri matsakaici, yubayyinu ma'anil Qur'ani, dan ya bayyana mana ma'anonin Qur'ani. A'a, to ina magana Bukhari da Muslim da aka ce suna bayanin Qur'ani? Shine yanzu ya ce ga yayi Raddul Azhani saboda ya bayyana ma'anonin Qur'ani. Shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi zai yi bayanin ma'anonin Qur'ani. A to wai ina Bukhari da Muslim?
Ƙwarai ku.
Ba an ce hadisai sun zo ne su yi bayani ba? To me yasa shi yanzu zai rubuta? Ina so ku gane su tafsirai gashin kansu suke ci, shi ma hadisi gashin kanshi yake ci, Qur'ani shi ma gashin kanshi yake ci. Ku gane wannan. Amma shi yanzu bari mu ci gaba da bayanin wannan tafsirin dan abun ya fito fili. Sai ya ce ina son yubayyinu ma'anil Qur'an, shi tafsirin nan zai bayyana ma'anonin Qur'ani ala wajhin yumkinu tafahhumaha, akan yadda za a fahimci ma'anonin Qur'anin nan, wal amal biha, yadda za a iya yin aiki da ayoyin Qur'ani a gane ma'anonin shi. Yace fa inna kasiran min al-qisas allati udkhilat fi tafasiril Qur'an, yace domin da yawa kissosin da aka shigar da su cikin tafsiran Qur'ani, yace azhalatil uqul, yace ta rikitar da hankulan mutane, ba a ganewa.
To.
Yace sauran tafsiran da aka yi ba, yace an karanta ba a ganewa. Yace faja'alatin nasa yaqra'unaha litafakkuhi, yace kawai mutane sun maida su comedy, suna karanta su ne kawai litafakkuhi, don ban dariya kawai. Tafakkuhi haƙuri ne fa wurin bara ba, ba tunani ba. Ina fata an gane. Daga fakihatun ko fakihin shine littafakkuhi, kawai an maida abun comedy. Yace yawancin tafsirai duk comedy ne. Littafakkuhi biha. Yace la lil amali bima jaa bihi alquran, yace ba a rubuta su wai dan ai aiki da abin da ke cikin alqur'ani ba.
Min al'ibari, abubuwan lura da ke cikin Alqur'ani, ya ce tafsiran ba sa wannan. Wal mawa'iz, ya ce irin wa'azuzzukan da ke akwai cikin Qur'ani, ya ce sauran tafsirai duk ba su wannan. Was shara'i, ya ce shari'o'i ma duk ba su mai da kai ɓangaren nan ba, kawai sun mai da abun dariya. Yace wa rubbama adda zalika ila nasbi ma la yajuzu shar'an aw aqlan ila khirati khalqillahi. Yace kai, ya ce tafsiran nan ma sun jawo ana danganta ma zaɓaɓɓun Allah miyagun abubuwa wanda ba su dace a danganta masu ba a shari'a ko a hankali. Ya ce al'anbiya kamar annabawa, ya ce ana yin batanci ga annabawa a cikin tafsiran nan. Wal mala'ikati, ya ce kai ana yin batanci ga mala'iku. Wasalihin, ya ce bayin Allah na ƙwarai ma ana danganta musu abin da bai dace a danganta musu ba. Ya ce kai au ghayyaran ma'anar maqsuda, ya ce tafsiran nan ma sun canza ma'anonin Qur'ani.
To.
Shi yasa zai yi nashi Raddul Azhani. Wai dan Allah, ina su Bukhari da Muslim? Ba an ce wai suna fassara Qur'ani ba ne? To me yasa shi Abubakar Mahmud Gumi ya zanna yake rubuta wannan tafsirin, inda da gaske ne waccan magana?
Ƙwarai ko.
Yace ma anna qisasal qur'aniyata kulluha ta'alim, ya ce duk da cewa, tare da cewa duk kisosin Qur'ani ilimantarwa ne, ya ce amma ina su sauran tafsirai sun maida abun dariya. Yace daga ƙarshe ya ce wa sammaituhu Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an, ya ce na sanya mashi suna shi wannan tafsiri Raddul Azhani, maido hankulan mutane ila ma'anil Qur'an, zuwa ga ma'anonin Qur'ani. Yanzu shine zai maido hankulan mutane zuwa ga ma'anonin Qur'ani, amma da wannan tafsirin. To ina Bukhari da Muslim?
Ƙwarai ko.
Kaga wancan labarin ba ana gaya mu masu ilimi ba ne, jahilai ake ba labari cewa dan ka a rusa tafsiran sai a ce su ke bayanin Qur'ani. Kuma sai a ce duk abin da ke cikin su Bukhari da Muslim wai maganganun annabi ne. To kuma ku kuka ce mana ai wahayi ne maganganun ko? To yanzu wai shi Jibril in aka bashi wahayi ya kawo, tunda Qur'ani wahayi ne, shi ma kuma su Bukhari da Muslim an ce hadisan wahayi ne. To shi Jibril in ya zo kawowa shine zai kasa mai biyu ya ce wannan kaga magana Allah ce ka ganta nan, ita kuma wannan magana kace na kawo ma. Ko? Ai haka abin zai zama. Tunda dai an ce wahayi ne su hadisan na Bukhari da Muslim.
Haka zai zama.
Kenan yanzu in Jibril ya ɗauko wahayi sai ya kasa mai biyu ya ce to kaga wannan, shi wannan magana Allah ce, wannan kuma magana kace, amma ita ta Allah ita ce la raiba fihi, babu kokonto. Wannan kuma magana kace, sai an ba malamai sun tace su hidda mara kyau su hidda mai kyau.
To.
Tunda ai cikin hadisi kun yadda akwai da'ifi ko? Wahayin shine in aka kawo mai sai aka samu biyu a ce kaga wannan magana Allah ce ga ta nan, ita ba kokonto ba ƙarya ba ta shiga, amma wannan magana kace shi kuma malamai ne bayan kare su can in an daɗe su za a ba su kuma sai su tace.
To.
Amma hukuncin mu ba aiki da hankali ko?
Haka suka ce.
Ya ce suka yi mu daina aiki. Yo ai kana sa hankalinka magana, wai ka sa abu mamaki. Wai in ana magana cewa kar a sa hankali, wai sai a kawo ma ayoyin Qur'ani a ce ai ga ayoyin Qur'ani su ma sun ce kaza. To yanzu kai dan Allah ba dan kana da dadewar basira ba, ai shine imani. In dai Allah ya riga ya faɗi magana, ai la raiba fihi. Asalin da yasa aka yarda da musuluncin kenan, zalikal kitabu la raiba. In dai abu cikin Qur'ani yake ko miye, ai duk musulmin duniya ya yarda.
Ƙwarai ko.
Ai wallahu ala kulli shay'in qadir. Amma mutane su shirya magana bayan manzon Allah ya rasu da tsawon shekaru, shekaru aru aru, wanda in ka je ka karanta tarihin zaka ga da shi Bukharin da karatun da ya da rubutun littafin, magana ce in ka tattara zai kai wajen shekara 250. Wannan abin shine za a gauraya sai a baka.
To.
Kuma Alaramma, abin da za ka ƙara duba shine, shi yanzu idan har annabi ya riga ya yi magana, shin dan wani mutum a matsayin shi na maƙaryaci wannan magana ya faɗe ta, sai ita magana ta zama ƙarya? Ba ta zama ƙarya.
Ƙwarai ko.
Yanzu ko ɗan giya ya zo ya karanta ayar Qur'ani, ai tana da matsayinta ta ayar Qur'ani.
Ƙwarai ko.
To amma sai a ce wai wajen tace hadisai za a bincika ne, in mutanen banza ne sai a ce hadisin na ƙarya ne. To yanzu ka ja aya fa? Ai in dai magana annabi ce, ba wani mutum da zai faɗe ta kuma sai a ce wai ta lalace saboda shi mutumin banza ne.
Ƙwarai ko.
Kuma Allah da ya ce zai kare annabi, ba mamaki ka ce to ai ta yi ƙarya yayi ma annabin. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga mutane. Dan haka duk aikin annabi da karantarwar annabi Allah ya kare ta. Shi yasa yanzu ko kai waye kawai ka san Qur'ani daban, littattafan malamai daban, kariye kenan.
Ƙwarai ko.
Saboda annabi shi ya kawo Qur'ani. Ina fata an gane. Kuma wani abu daga cikin tafsiran nan inda zaka gane gashin kansu suke ci, tafsiri daban hadisi daban. Ai a cikin tafsirin nan mun kakkama malaman wuri-wuri, in suka sa wani abu wanda bai yi daidai da bukatunsu ba, su da kansu za su zo su cire abin in an zo ƙara buga tafsirin.
Ƙwarai ko.
Tafsirin Raddul Azhani ɗin nan, nan muka zo muka karanta wannan kissa da ke cikin Suratu Ali Imran aya ta 97, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim.
Inda suka ce makabartan Makka da Madina, alhajun wal baqi, yu'khadhu bi atrafihima wa yunsirani fil janna, cewa za a ɗaga makabartun Makka da Madina a zazzage su cikin aljanna. To sai suka ga wannan magana in dai akwai ta, to zancen su ce iyayen annabi suna wuta ka wannan magana babu ita. Tunda an ce makabartar Makka da Madina za a zazzage su, su kuma suna Makka, suna Makka. To dalilin haka sai suka cire wannan abin cikin tafsirin. Nan yanzu cikin wannan sabon bugun babu wannan magana, cikin tsohon kuma akwai.
To.
Eh? Kuma wani abun shi wanda ya ban mamaki, ai akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma cikin tafsirin ne suka shigar da shi, yana nan cikin tafsirul Bagawi, a cikin suratu Tauba ne, wato sura ta 9 aya ta 113. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira yace lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, wai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Makka, wato bayan ya koma Madina kenan, a ta kabara ummihi Aminata, sai ya je kabarin mahaifiyar shi Amina, fa waqafa alaihi, sai ya tsaya kan wannan kabarin, hatta hamiyati shamsu, tun da saura sauran sahiya har rana ta zo ta zahi yana tsaye, raja'an ayyi uzana lahu, yana fata a yi mashi izini, fa yastaghfiru laha, ya nema mata gafara. Fa nazalat, wai sai wannan ayat ta sabka, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, cewa bai kamata annabi ya nema wa mushrikai gafara ba. Yanzu a wannan tafsiri in ka bi kenan me ake gwada maka? Cewa ita mushrika ce, da haka kai ya nema mata gafara. Yanzu wannan sai ka ce man shine fasarar Qur'ani? Sharri ne fa aka mulmulo aka hada da ayi. Sai ka ce wai da wannan abun suke so su ne zamu ɗauko sai mu fassara Qur'ani da shi. Diba ita aya fa abin da ta ce kawai ta gaya ma annabi ne, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, bai kamata ga annabi ba, kamar haramci ne an ce baya dacewa ga annabi da masu imani an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara. Sai aka ce walau kanu uli qurba, ko da makusanta ne, min ba da mata bayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su mushrikan nan yan wuta ne. Kaga wannan aya iya bayanin da take nan ko? To a cikin wannan aya wai shine sai suka laƙo magana mahaifiyar shi annabi.
To.
Sai ka ce man shine fassara? Ga yanan duk mai tafsirin Bagawi ya je ya diba Suratu Tauba, sura ta 9 aya ta 113. Wa qala Abu Hurairah, Abu Hurairah yace lamma qadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, wai lokacin da annabi ya je Makka, a ta kabara ummihi, sai ya je kabarin mahaifiyarsa Aminata mai suna Amina, fa waqafa alaihi, sai ya tsaya kan kabarin, hatta hamiyati shamsu, har rana ta zahi, raja'an an yi uzana lahu, wato yana fata a yi masa izini, fa yastaghfiru laha, ya nema mata gafara. Wai fa nazalat, sai wannan ayat ta sauka, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena. Wai sai wannan ayat ta zo ta ce a kai ya nema mushrikai gafara. Kaga dan Allah duk wanda bai karatu da yawa ba, ba sai ya tsammanin haɗe bane da wancan bayanin na mahaifiyar annabi da wannan aya, sai ya tsammanin duk magana Allah ce.
Kwarai ku.
Alaramma.
Alhaji.
Mu ta tsokaci na uku.
Na'am.
Wato maji daɗin uban daba ya yi bayani. Ya ce su duk raddin da suke maida mana, suka ce suna yi ne don su ceto 'yan ɗariƙa, ba don wai su ba ne. Wai ba wani cikinsu da zai fahimce mu, saboda haka suna yi ne don su ceto To ni abin da nake so in gano, shin wai su 'yan ɗariƙa su ceto su daga ina?
'yan ɗariƙa.
Dama ba sun ce mushrikai ba ne? To su ceto su daga ina? Amma a saurari maganar shi.
Wallahi ba saboda kuma ke wa'azin ɗan Kala Kato ba. Mun san ba wani ahalus sunna da ɗan Kala Kato zai ɗauka in Allah ya yarda. Ba wani ahalus sunna da zai lalace har ɗan Kala Kato ya zo da wannan shirme ya ɗauke shi. Amma akwai wanda ba su samu gata irin naku ba. Ba su samu zama gaban malaman suna sun karantar da su ba. Jama'ar mutanen su muke ƙoƙari mu ceto. Wayanda yake cewa ai da mu yake fada ba da su ba.
Yau to kun ga da shi ya wannan bayani ya ce su yake so ya ceto ko? To wai ku ceto su daga ina? Ga ho bayanin da kuka yi, kun ce su dama kuna so ne su musulunta, ba musulmi bane. Saurara wannan bayanin yanzu kenan yake. To ga bayanin shi na da kafin su ji wuta.
Islam daban, littattafan sufanci daban. Littattafan Islam daban, littattafan ku daban. Littattafan ku da ɗariƙu daban, littattafan musulunci daban. Malaman musulunci daban, malaman ɗariƙu daban. Karantarwar musulunci daban, ta ɗariƙu daban. Wanda ya zo da musulunci daban, wanda ya zo da tarkacen ku daban.
Ku kawo. In ba hujja ku musulunta.
Kaji ya ce in ba hujja su musulunta. Kenan to yanzu wanda ka yadda kai kafiri ne, amma kana kiran shi kana cewa ya zo musulunta, to kuma ka ceto su daga ina wai?
Ƙwarai ko.
Ka ceto shi daga ina? Cewa wai yanzu suna mana raddi ne wai dan mi? Wai saboda su ceto yan ɗariƙa, wai su ba dan kansu suke yi ba. To tambayar da nake ma, ku ceto su daga ina, tun daga ya kun ce su kafirai ne dama? Ai ga kun yi kirari kun ce ba musulmi bane. To ku ceto su daga wani wuri, ko dai ƙarya kake yi, ku ceto kanku ne? Eh? Wuta ta yi wuta kenan.
Wuta ta yi wuta.
Wanda ka ce mushriki ne, kahuri ne, kuma sai ka zo wai ka fake ka ce a'a, abin da yasa kuke raddi yanzu saboda ku yi ƙoƙari ku ceto su ne. Sai kai baka kunya ƙarya da Allah.